أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا.
Assalamu alaikum ya uwa. Tunda a baya mun yi magana kan zikiri da kuma muhimmancin yin zikiri musamman a wannan lokaci, da kuma bambanta kanmu da wata siffa da aka siffanta munafukai da ita. To ya yan uwa, akwai wasu zikirori da muka saba yi a bayan kowace sallah. Na san dai da yawa daga cikin mu mukan yi su, watakila wanda ba su yin sukan manta ne ko kuma ba su san falala ko girma da suke da shi a wajen Allah maɗaukakin sarki ba. Waɗannan zikirori sun haɗa da faɗin cewa subhanallahi so 33, walhamdulillah so 33, wallahu akbar so 33, sai a cike da la ilaha illallah, wanda in an haɗa za su zama 100 kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Huraira aka rawaito, Imam Muslim ya rawaito hadisin, manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan zunuban bawa sun kai kumfan teku yawa, to Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mishi idan yayi wannan zikirori. To ya uwa, wannan lokaci ne da ya kamata a ce ba mu bar wannan zikirorin ba. In ma muna yi a baya, mu dai ƙara sani cewa suna da matuƙar falala, abubuwa ne masu muhimmanci da kuma soyuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda kar mu manta a bayan kowace sallah ya kasance muna yawaita yin wannan zikiri. Sai mun ƙara haɗuwa a gaba. Wassalamu alaikum.
ما تهوى، ومن في عفوه السلوى على ما كان في الدنيا.